Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na 36. Hijab ta saka ta fita, ta buɗe motar ta shiga, sannan ta rufo ƙofar. "Ina wuni?" Ta faɗa tana kallon ƙasa. Ta ƙi yadda ta ɗago su haɗa ido saboda yadda idanuwanta suka yi jawur, alama ta ci mugun kuka. "Mine," ya kira sunanta yana mai tsira mata ido. Dagowa ta saka haɗa ido, ta yi saurin mayar da kanta ƙasa. "Mine, me yake damun ki haka?" Ya faɗa a ruɗe tare da kamo hannunta. Kuka ta rushe da shi har da shishsheka, tana mai damƙe hannunsa tare da rufe ido. Sai da ta jima a wannan yanayi sannan ta soma magana, bakinta na rawa. "A yau na samu labari guda biyu da suka girgiza ni, kuma suka sa zuciyata ta yi tsalle." Gaban Khalil na faɗuwa ya ce, "My endless bliss, wani labari ne wannan?" Idanunta a rufe ta ce, "Happiness, za ka yi aure shine ba za ka faɗa min ba, sai dai in tsinci magana a wani waje?" Wani irin bugawa zuciyar Khalil yana faɗin, "Ina kika ji wannan magana, Sara?" Murmushi mai ciwo Sara ta yi tana faɗin, "Happiness, ba wai auren da za ka yi ba ne ya fi ɓata min rai. Ɓoyewar da kai min ne yake ci min zuciya." Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Gaba ɗaya Khalil sai rasa inda zai saka ransa. Riƙe hannayenta ya game yana faɗin, "Look Sara, wallahi tallahi ba a sa raina zan ƙara wannan auren ba. Hajiya ce ta matsa sai na aure ta don ƙarfafa zumunci. Ki yadda da ni, wallahi ko fuskar yarinyar nan ban taɓa gani ba. Wallahi ni ke kaɗai ce zaɓi na. Ban taɓa ji a cikin zuciyata ko na sakan ɗayan ƙara aure ba. Wallahi ke kaɗai kawai kin ishe ni. Ke 4 in 1 ɗina ce. Ba zan iya ja da magana Hajiya ba, shi yasa na amince da wannan auren. Auren da zan yi ba zai taɓa rage ƙaunar da nake miki ba ko kuma darajar ki. Ke ɗin ta daban ce a cikin zuciyata, Sara." Wani irin nutsuwa da daɗi kalamansa suka yi mata a cikin zuciya. Sai dai still gabanta bai daina faɗuwa ba a duk sa'ad da ta tuno maganganun Hajiya lokacin da ta kira ta ɗazu a waya. "Assalamu alaikum Hajiya, ina kwana?" A matuƙar murtuke Hajiya ta soma magana. "Ba gaisuwa ki na kira dan na amsa ba. Na kira ne in miki gargaɗi da babban murya. Ki kiyaye ni idan har kina son ci gaba da zama da ɗana. Idan shi kun shanye shi, to ni na fi ƙarfin tsafin iyayenki wallahi. Kuma aure ne kamar an yi an gama tsakanin Ibrahim da Habuba insha Allah. Tsafin ku zai ƙare a kanku." "Hajiya, dan Allah ki haƙ." Tun kamun Sara ta ƙarasa magana Hajiya ta yanke wayar bayan ta saki dogon tsaki. Sauke wayar Sara ta daga kunnenta ta fashe da kuka tana faɗin, "Aina'u, kin ga abin da kika janyo min ko? Aina'u, kin gani ko?" Taɓa ta Khalil yayi ganin ta yi nisa a tunani. Firgigit ta kalle shi tana faɗin, "Hajiya tana fushi da ni ko, Happiness?" Khalil ya girgiza kai ya ce, "Kar ki saka komai a ranki Sara. Everything will be alright insha Allah. Ba na son kina tada min da hankalinki. Duba duk yadda kika bi kika rami. Aina'u ta tarwatsa mana farin cikin mu, Happiness." Sara ta faɗa tana zubar da hawaye. "Baki ga yadda Allah ya yi da ita ba? Ai duk mugun mutumin da bai tuba ba, Allah baya barinsa sai ya soma nuna masa ƙarshen sa tun a duniya." Sara ta yi shiru tana sunkuyar da kai, tana tunanin yadda za ta fara shaida masa Aina'u na ɗauke da cikinsa. "Mine, speak up. Akwai abin da kike ɓoye min." Dagowa ta ta kalle shi tana buɗe baki za ta yi magana, sai wani kukan ya kuma kubce mata. "Oh, inna lillahi. Please talk to me, Sarah." A hankali Sarah ta ce, "She's pregnant." "Who?" Ya yi mata tambaya yana kallonta da mamaki, dan bai san ko akan wa take magana ba. "Aina'u. Aina'u tana da ciki." Shiru ya na wasu 'yan sakanni kafin ya ce, "Wace ce Aina'u ma?" Ya faɗa, dan gaba ɗaya he's totally confused. "Aina'u ƙanwata, kuma cikin naka ne." Da wani irin mahaukacin tsawa da tunda suke tare bata taɓa jin irinsa ba ya ce, "What nonsense are you talking about? Wannan wani irin magana da shirman banza ne? Kar ki fara min wannan maganan, mine. Ni? Allah ya tsare ni haɗa jini da Aina'u. San ba ciki na ba ne. Ta tafi can ta nemo uban cikinta." Da idanu kawai Sara take bin sa ba tare da ta iya ko kwakwaran tari ba. Don ubanta ni za ta laƙa wa cikin da ke jikinta? "Uban Aina'u shine ya sila zuwa na duniya, Khalil. You should please watch your tongue." Ta faɗa da ɗan ɓacin rai a fuskarta. "Okay, kin yadda cikina ne a jikinta kenan. Dan kawai na kwanta da ita ba cikin hayyacina ba. Shine sai ta ɗauko ciki ta laƙaba min? To ba zai yiwu ba wallahi. Ina ce kai medical doctor ne, kuma bugu da ƙari kana da babban asibiti mai ɗauke da ingantattun kayan aiki. Sai ka ɗauke ta ka je asibiti a DNA test, ka gano shin cikin naka ne ko ba naka ba ne. Thank God kai ne ka gaya min za a iya DNA test da ciki." Tana gama faɗin hakan ta buɗe motar ta fice. "Mine! Mine! Sarah! Maman twins!" Haka ya dinga kwala mata kira amma ko yagowa ba ta yi ba, bare ta saurare shi. Da ƙarfi ya buga stiyarin mota yana faɗin, "Damn it." Yana nan zana a cikin mota ya hango Lami da Suhana suna ƙoƙarin buɗe gate. Buɗe murfin mota ya tare da ƙarasawa inda suke, ya taimaka ya buɗe musu gate ɗin. "Idanunka kenan, Aban twins." Dan murmushi ya ce, "Na shigo ai, ke ce dai ban gani ba."
Ina ɗakin mama ina bacci ina ga a lokacin. To ya gajiya mu? Faɗin Suhana. Gajiya kam ta bi lafiya. Gyaran murya Lami ta ce, ɗana, ko za ka ɗan shigo daga ciki mu yi magana? Dan dama yanzu nake shirin neman ka a waya. Mama na ke son kai Aina'u asibiti. To kuma ina son yin wata magana da kai kafin tafiyar mu. Dan gaba Khalil ya gabansa na faɗuwa. Dan haka kawai ya ji a jikinsa magana za ta yi masa akan cikin da Aina'un take ɗauke da shi. Hanya ta nuna masa tana faɗin, mu shiga ciki. Mama na da uncles ɗin su Sara duk suna ciki. A hankali Khalil ya gaba yana tafiya kamar ƙwai ya fashe masa a ciki. Takalminsa ya cire sau ciki, ya rage sai bakar safar kafa, sannan ya sallama. Kasancewar Lami ta faɗa masa su Baba Lukman suna ciki. Daga ciki da suka amsa tare da bashi izinin shigowa. Bayan Khalil da Lami sun zauna, ɗakin ya tsit, babu abin da kake ji sai ƙarar fanka. Sun ɗauki akalla minti 5 kafin Pastor Emanuela ta soma magana. Zan fara magana da sunan Yesu Almasihu mai ceto. Ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ina roƙonka kariya daga maƙiya na bayyane da na ɓoye. Kada ka bari wani abu ya cutar da mu. Ka tsarkake mana ranmu, hankalinmu, zuciyoyinmu. Ka kawar da duk wani mummunan guzuri daga rayuwarmu da gidanmu. Ka kare mu daga dukkan sharrin da ke zuwa gare mu. Ka ‘yantar da mu daga dukkan haɗari. Ka taimake mu cikin buƙatu. Ka taimake mu. Ka ba mu ƙarfi da kuzari bisa ga baƙin cikinmu da kasala, ɓacin rai da nauyi. Ubangiji, kai ne mahaliccin komai. Ka cece mu daga maƙiyi, daga mugun jijjiga. Kada ka bari maƙiyi ya nasara, kai nasara da shi da ikonka. Ka lulluɓe ni da mayafinsa mai tsarki, domin na samu kuɓuta daga haɗari. Sunanka yana da iko, bari in yi amfani da shi don kauda mugunta, kuma kada mugunta ta zo mini. Kai Ubangiji ne, ba zan daina yabanka ba, ni baiwarka ce. Ina roƙonka ya Ubangiji a koda yaushe ka kiyaye ni, ni baiwa ce. Amin. Gaba ɗaya su Baba Lukman suka amsa da amin, ganin ba addu'a ba ce mara kan gado. Sai ta kalli Khalil tana faɗin, yaro na, na san cewa yarinyar nan ta cutar da kai. Ni ba zan iya buɗe baki in ce ka yafe mata ba, amma zan iya baka haƙuri duk da na san akwai ciwo mai zafi a ƙirjinka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ku duka har da mamanka. Kuma mun gode, mun gode sosai da soyayya da kake nuna wa jikata Sara. Sannan abu na biyu, ina mai baƙin cikin sanar da kai saduwa da kai da Aina'u sakamakon amfani da ta da sihiri ta samu ciki. Yanzu haka tana ɗauke da cikinka a jikinta. A mugun razana Khalil ɗago yana jujjuya kai, amma ya kasa motsa labbansa kuma yana son yin haka. Ban tare numfashinki ba Debora, amma ta yaya? Shin kuna da hujjar da zai tabbatar da cikin da ke jikin Aina'u na Ibrahim ne? Wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi Khalil ya saki, wanda ya sa gaba ɗaya ɗakin suka kalle shi. Babu kuma abin da yake yi illa fifita da hularsa. Daga kafaɗa Pastor Emanuela ta yi ta ce, "Well, I heard that he's a medical doctor." Sai ya mata test ya gano haka. Amma ba na ji an ce sai an haihu ake irin wannan gwajin ba, faɗin nan ne. Wannan karan Khalil ne ya maganar. Nan ne, ana iya yi idan cikin ya kai wata 2, ba dole sai ta haihu ba. To alhamdulillah, zaman me muke yi a nan? Ai sai mu tafi asibitin ko? Hajiya, zuwan mu duka ba shi da wani amfani a yanzu. Dan fitowar sakamakon zai iya ɗaukan kwanaki 7 zuwa 8. Yau dai sample ɗin kawai za a ɗauka. Khalil ya faɗa, to babu damuwa. Sai ku tafi da ita mahaifiyar yarinya da kuma Lukman da Debora. Idan sakamakon ya fito maji, Allah ya sa mu ji alkhairi. Suka amsa da amin. Sannan gaba ɗaya suka miƙe. Khalil ne ya so mu fita daga ɗakin yana zufa. Yana isa ƙofar gida ya buɗe mota ya shiga tare da kullewa, ya haɗa kai da stiyari yana faɗin, ya Allah, dan san da kake yi wa fiyayyen halitta, ka taimaki bawanka. Ka sa wannan cikin da ke jikin yarinyar nan ba nawa ba ne. Yana gama faɗin hakan kuma Hajiya ta faɗo masa a rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'i, tashin hankali da masifa. Ki kwanciya ki bacci dan Allah. Yana kuma faɗin hakan ya kai wa stiyari duka. Wayarsa ce ta so makara. Firgi ta ɗauko wayar yana kallon screen ɗin. Ganin ya Abdallah ke kiran wayar ya saurin picking, gabansa na faɗuwa. Assalamu alaikum, ya Abdallah, ina wuni? Daga ɗaya ɓangaren ya Abdallah ya ce, lafiya kalau Khalil, ya sa Hajiya? Suna nan lafiya, Khalil ya amsa. Gyaran murya ya Abdallah yana faɗin, Ibrahim, na so daga Maiduguri in dawo nan Kaduna domin in yi magana da kai fuska da fuska. Amma sai na samu urgent call daga wajen aiki, shi yasa na yanke hukuncin magana da kai ta waya. Ina jin ka ya Abdallah. Khalil ya faɗa with so much respect. Khalil, dan Allah ka ba Hajiya a hankali. Na fahimci ciwon da take ji a cikin zuciyarta. Ina baka wannan shawarar ne a matsayina na babban wanka kuma makwafin uba. Biyayyar da zaka yi mata akan wannan auren shine kawai hanyar da zaka faranta mata, kuma ka dawo da kima da mutuncin matarka a idanun Hajiya. Ka nuna mata kana son auren with all your heart. Kar ka nuna wa yarinya ita zaɓin Hajiya ce ba naka ba. Na sani you don't have feelings for her, amma haka zaka daure. Dan muddin ka soki auren, kamar kana ƙara cusa tsanan matarka ne a cikin zuciyar Hajiya.
Ka nuna wa Hajiya you accept her Bobo with all your heart. Idan so samu ne, ka nuna mata zumuɗinka akan auren. Hajiya za ta yi farin ciki sosai. Kuma Khalil, ka rage nuna kana matuƙar ƙaunar matarka a idanun Hajiya. Wannan zumuɗin, tashin hankali da ɗimaucewa duk ka rage. Dan su mata suna da wani abu a cikin kwanyarsu. Idan abu nasu ne, to abin nan ya so su su kaɗai. Kuma duk tsufan mace ba a raba ta da wannan kishin. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye yadda kake nuna soyayyar matarka a gaban mahaifiyarka, Khalil. Ina fatan ka fahimta. Gyaɗa kai Khalil ya kamar yana gaban ya Abdallah, sannan ya ce, "Na fahimta, yaya. And lastly, Khalil, yanzu zaka zama mijin mata biyu. Baka taɓa samun wannan experience ɗin ba. Allah yi wa Alhaji rahama, har ya koma ga Allah Hajiya ce kawai matarsa. Ni ban taɓa yi ba, Abdulhakim bai taɓa ba, barista ma haka. Da haka you have to be very very careful. Ita mace a koda yaushe so take yi a nuna mata ita ɗaya ce, ta fi kowa a duniya. A kullum ka riƙa appreciating ɗinta. So wannan shine aikinka. Kowacensu ka nuna mata ita sarauniya ce, amma fa ban ce ka soki ɗaya a wajen ɗaya ba, ko ka ɗauki magana ɗaya ka kai wa ɗaya. San babu ruwana, don wallahi munafikin mata za ka zama. Ni dai abin da nake so maka shine, ka yi ƙoƙari ka yi creating peace and harmony a gidanka, kowace ka bata haƙƙinta. Kar ka yarda san da kake wa ɗaya a cikin siyar rinjaye ka haka shiga haƙƙin wata. Na san dole ne a kowace ka fi so, amma ka iya bakin ƙoƙarinka ka ɓoye idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shine abin da na kira in faɗa maka, Allah ya sa ka fahimta. Khalil ya murmushin jin daɗi ganin wannan ya saka shi a hanya. Insha Allah zan yi duk shawarar da ka bani. Na gode sosai yaya, Allah ya ƙara girma. Amin. Na san Hajiya ta faɗa maka nan da kwana 4 za a ɗaura maka aure ko? Faɗin ya Abdallah. Eh, ta faɗa min. Ni ma kuma yaya akwai abin da nake so na faɗa maka. Khalil ya faɗa zuciyarsa na harbawa. Ina jin ka, Ibrahim. Dan shiru yayi, sannan ya so mu bashi labarin cikin da ke jikin Aina'u da kuma hukuncin da aka tsayar yanzu. Sai da ya Abdallah ya gama salati sannan ya ce, "Hajiya ta san da wannan maganar?" "A'a, ban faɗa mata ba," faɗin Khalil. "Good, kar ka faɗa mata yanzu. Za mu jira fitowar result tukunna. Ina so na zama mutum na farko da zaka faɗa sakamakon." "Insha Allah yaya," faɗin Khalil. "Allah ya sa mu ji alkhairi, sai ka kira ni." Wani ɗan relief Khalil ya samu a zuciyarsa. Zai danna namba Sara kenan ya hango ta cikin dogon hijabi ta nufo motar. Cikin sauri tun kafin ta ƙaraso ya buɗe mata gidan gaba. Tana shigowa ta rufe motar. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ka yi haƙuri da abin da ya faru ɗazu. Haka nan na ji kawai raina ya ɓaci sosai." Hannunta ya riƙe ya ce, "Ni ya kamata na baki haƙuri mai. Bai kamata ne miki tsawa ba, ruɗewa ne. Amma dan Allah ki yi haƙuri." Murmushi ta ce, "Ya wuce. Na ji hukuncin da kuka yanke. Ni ma hakan ya yi min. Ga su can ma sun fito." Faɗin Sara tana kallon gate gidan da Pastor Emanuela ke ƙoƙarin fitowa da mota. "Za ki bi mu ne?" Ya faɗa yana kallon ta. Gyaɗa masa kai tai tana faɗin eh. Ta da mota yayi yana yin reverse suka ɗau hanya. Su Pastor Emanuela biye da su a baya. Ko da suka isa asibitin, Baba Lukman ne ya cicibo Aina'u kamar tsimma har cikin lab. Ba su jima ba aka gama duk abin da za a yi. Suna dawowa akan hanya Na'ima ta kira Khalil, ta shaida masa sun gama komai. Sai da ya sauke Sara a gida, sannan ya juya kan mota zuwa gida don ɗauko su Na'imar. Lokacin da Khalil ya shiga side ɗinsa, ba ƙaramin daɗi ya ji ba, dan an canza komai na gidan, har da su kitchen utensils. Kasancewa suna da yawa masu aikin, shi yasa nan da nan suka gama. Su Na'ima ko a fuska ba su nuna wa Khalil abin da Hajiya ta yi musu ba, sai dai ba su yadda suka koma suka yi mata sallama ba. Haka bayan Khalil ya mai da su gida, ba su faɗa wa Sara komai ba, sai ma koɗa gidan da suka yi ta yi. Bayan magariba Sara ta shirya tsaf don komawa ɗakinta. Yayyinta gaba ɗaya da Suhana suka shirya yi mata rakiya. Hakan da na da Pastor Emanuela da Aunty Grace, Aunty Dalila, Aunty Ruth. Na'ima ce ta kira Khalil ta ce masa ba sai ya zo ba. Pastor Emanuela da 'yan uwanta a mota ɗaya, sai motar Babalu kuma suna imani da Sara a ciki. Kuma Na'ima ce ke jan motar don ta iya mota. Tafiyar mintuna 20 ya kawo su ƙofar gidan su Khalil. Horn suka yi, mai gadi ya buɗe musu. Suka tura hancin mota ciki. Pastor Emanuela na fitowa daga mota ta karewa gidan kallo cike da farin ciki tare da faɗin "Praise the Lord" da ƙarfi. Sa'an Ruth suka ce "Hallelujah." Sannan suka haɗa baki gaba ɗaya suka hau waƙar coci. Daga side ɗin Hajiya duk suna kallo kuma suna jin komai ta sama, ita da sa'anti ya gana. "Ya gana, kar a sake bari wa'annan kafiran su shigo min sashi. Idan sun yi nan ku ce musu ina bacci, ko falo kar su shigo. Bari ki gani in sauka kasan faɗa wannan wawuyar, dan za ta iya barin su su shigo." Faɗin anti ya gana tana fita daga ɗakin ta nufi ƙasa. "Mun dawo da ke cikin gidanki da sunan Yesu Almasihu." Tana kama hannun Sara. A kunne Na'ima ta ce wa Sara, "Ki yi bismillah sannan ki shiga da kafar dama." Jinjina mata kai tai sannan ta yi bismillah ta shiga da kafar dama, tana mai sakin ajiyar zuciya. Da ido Sara ta bi ɗakin, murmushi ɗauke akan fuskarta.
Ganin yadda ɗakin ya masifar kyau fiye da lokacin da aka kawo ta tana amarya. Lungu da saƙon ɗakunan sama da ƙasa suka dinga bi suna gani. Nana sai faɗin masha Allah take. Bayan sun ɗan huta sai Nana ta ce, "Debora, ya kamata mu ɗauki yarinyar nan mu je can shashin uwar mijinta. Mu yi musu gaisuwa da kuma ban haƙurin aika-aika da Na'ima ta yi musu." Jinjina kai tai tana faɗin, "Hakan na da kyau, mu je to." Gaba ɗaya suka fito suka nufi can ɗin. Sai dai bugun duniya an ƙi a zo a buɗe musu ƙofar. Haka suka gaji suka juya suka dawo ɗakin Sara jiki a sanyaye. Nana da Pastor Emanuela suka saka Sara a tsakiya suka yi mata nasiha mai ratsa zuciya. Kuma cikin dabara ta janyo magana auren Khalil. Nan ma cikin hikima Nana ta yi mata nasiha tare da bata tips na zama da kishiya da yanda za ta kau da kai a duk wani abin ɓacin rai da Hajiya za ta nuna mata. Dan it's obvious Hajiyan bata so dawowa Sara gidan ba. Nanna ta fahimci haka ne tun sanda Khalil ya ba su labarin auren da Hajiya take so ya yi. Duk da shi bai gaya masa Hajiyar ba ta son Sara yanzu ba. Da za su tafi ba ƙaramin kuka Sara ta yi ba, dan sallama suka yi mata gaba ɗaya. Pastor Emanuela kuma nan da kwana 3 za ta koma Nasarawa. Sunan na ko jira kawai suke result ɗin DNA ya fito su wuce, amma Baba Lukman zai zauna, dan tare za su wuce India don jinyar Baba. Ana idar da sallah Khalil ya shigo gidan, kai tsaye ɗakin Hajiya ya fara isa. Yana shiga daga Hajiya, Antiya Gana da Antiyana suka jefe shi da harara. Murmushi yayi dan ya riga da ya san dawa garin. Ya zauna a daidai kafar Hajiya yana faɗin, "Hajiya ta, ɗazu muka waya da Yaya Abdallah. Ya faɗa min komai game da shirye-shiryen auren. Ashe sati 2 aka saka bikin. Au, da ɗazu da nake faɗa maka ina ka ajiye hankalin naka?" Hajiya ta faɗa tana ƙara tsuke fuska. "Ji ne kamar kin ce sati 3 Hajiya," faɗin Khalil. "To sati 2 ne," Hajiya ta ƙara faɗa a dake. Hannu ya kai kan hanci sannan ya ce, "Hajiya, so nake na kammala duk wani abu da zan yi a nan Kaduna, sai na wuce Maidugurin. So nake idan na je ba zan dawo ba sai da amaryata. Kamar irin saura kwana 4 bikin haka. Shi yasa ma yanzu na zo domin ƙara jin tsare-tsare. Idan da buƙatar ƙara kuɗi sai a ƙara yi wa Antiya Gana transfer." Gaba ɗaya a tare suka washe baki. Antiya na hadda kai masa duka a kafaɗa tana faɗin, "Ja'iri. Ashe kana so kake kaiwa kasuwa." Shi ma dariyar yayi yana kai hannu inda Antiya na ta dake shi. Ya ce, "Anti, wa zai ki ɗan uwansa? Ina son ta mana. Allah ya maka albarka Khalil. Ai na ɗauka da farko dangin matsafa da arna sun lashe min kurwaɗa." Faɗin Hajiya tana dariyar jin daɗi. "Yauwa, kana ji na Khalil? Mun yi waya da Hajiya Mariya. Ta faɗa min list ɗin komai. Kaga dangin mahaifiyar Haboba, kowace ‘yar uwarta ta kusa sai ka yi musu kaya. A talauce dai kowace ta samu manyan zani kamar kala bakwai bakwai haka, da takalmi kafa biyu da lafaya ɗaya. Sannan dangin mahaifinta ma haka. Mahaifin Haboba za a yi masa akwati, haka mahaifiyarta da ƙanwarta. Mai kitson Haboba ma dole a yi mata nata kayan, haka ƙawayenta. Sannan za ka aika musu da kuɗin shuga da fulawa na cincin da za a taho mata da shi don mutane." Haɗiyar yahu kawai Khalil yana kallon Antiyana. "Amma Antiyana, ina ce a cikin akwatunan da kika lissafa za a cire na uwa da na uba." Gyaɗa kai Antiya Gane tana faɗi, "Eh, suna cikin wannan 48 set of boxes ɗin." "Ya zaki ce 48? Ai na ce a cika su zama 50," faɗin Hajiya. "Haka, na tuna," faɗin Antiya Gana. "To yanzu nawa kenan zan ciko?" Khalil ya faɗa, "Ƙaro miliyan 4 kawai, ina ga za su isa. Sai in tura wa Hajiya Mariya miliyan 2 kuɗin turare. Ka san za a yi wushe-wushe. To a wannan ranar ne za a yi presenting kayan 'yan uwa." Gyaɗa kai Khalil ya yi. A cikin zuciyarsa kuma yana faɗin, "Ku tsotsan tattalin arzikin ku huta. Tashin farko na tura muku almost 10 million. Sai ka ce zan auri gwal. Allah ya maka albarka Ibrahim. Yanzu yaushe zaka tafi Maidugurin?" "Insha Allahu idan biki ya rage saura kwana 3 zan tafi." Khalil ya faɗa yana fatan kar Hajiya ta ce bata yadda ba. To his surprise sai ya ji ta ce, "To Allah ya kai mu rai da lafiya." Miƙewa yana faɗin, "Sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya." Da suka haɗa baki suka faɗa, shi kuma ya miƙe ya fita. Sai da ya biya wajen motarsa ya ɗauko leda da ya shigo da shi, sannan ya nufi side ɗinsa. Hannu ya saka ya murɗa ƙofar, sannan ya shiga da sallama. Babu kowa a falon, sai da ya fara shiga kicin ya ɗauko plate da cup, sannan ya kashe wuta ko ina ya haura sama. Yana buɗe ƙofar ɗakin ta balloon ya fashe fas a fuskarsa. Wani multicolor sparkle ya fashe a sama, ya watsu ko ina a ɗakin. Shigowa ya gaba ɗaya tare da ajiye abin da yake hannunsa yana ƙarewa ɗakin kallo. Gadon nan an lailaye shi, ga flowers masu kyau an wawwatsa a kai. A tsakiya kuma wani red white zani ne mai shape ɗin heart, an rubuta "I love you" da manyan baki. Bangon gadon kuma an rubuta "Happy birthday love." Ya ji an rungume shi ta bayansa. Daidai sai kunnensa ta soma rera waƙa "Happy birthday to you." Wani irin juyi da ita ya rungumo ta ya shiga kissing ɗin goshinta, kumatunta, idanunta, hancinta da kuma bakinta. Yana faɗin, "Thank you, thank you Sarah. Thank you so much, my endless bliss." Ya faɗa hakan tare da ɗaukar ta cak ya kwantar da ita akan gado, sannan ya hau kan gadon ya ci gaba da kissing ɗinta. Kafin ya ɗago ta ya haɗe goshinsu waje ɗaya yana faɗin, "What a surprise, my lovely wife. Kin san ko yanda na ji daɗi?"
I'm very excited wallahi. Na yi missing ɗinki, my dear wife. A kunna ta raɗa masa, and I'm here. I will make sure duk wani lungu da saƙo da ya missing ɗina a jikinka, sai ya san na dawo kusa da mijina. Ta ƙarasa magana tare da raɗa masa magana a kunne. Ya waro ido yana faɗin, "Wayyo Hajiya, Sara za ta lalata miki ɗanki." Gaba ɗayansu suka tuntsire da dariya a tare. "Sako, let me feed you. Dan na san wannan cikin babu komai a cikinsa." Sai da ya tabbatar ta ƙoshi daga gasasshen nama da kuma fresh milk, sannan ya mayar da komai ya ajiye ya dawo ɗakin. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.